Kashi na uku na shirin Gutsuri Tsoma a cikin jerin sharhin shin ko kun san shekarun jaruman Kannywood, nasarorinsu da kuma yawan fina-finan da suka yi a rayuwarsu. Wannan shine kashi na uku, inda a yau kamar yadda kuke gani za mu yi magana ne akan Yakubu Muhammad, Saratu Gidado wato Daso, Sani Musa Danja da kuma Sadiq Sani Sadiq. Kai tsaye za mu fara da Yakubu Muhammad. An haifi Yakubu Muhammad a garin Bauchi da ke Najeriya ranar 25 ga watan Mayun shekarar 1973, wanda a yanzu yana da kimanin shekaru 47 kenan a duniya. Yakubu Muhammad ya yi karatun digirinsa a fannin aikin jarida wato Mass Communication a Jami'ar Jos da kuma Jami'ar Bayero da ke garin Kano. Yakubu Muhammad shahararren mawaƙin Hausa ne wanda daga bisani ya fara taka gudunmawa a matsayinsa na jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Yakubu Muhammad ya yi fina-finai da dama kama daga masana'antar Kannywood da kuma takwarata wadda take Nollywood. Ya yi waƙoƙi sama da guda 1000, kana kuma ya fito a fina-finan Hausa sama da guda 120. Har ila yau ya fito a fina-finan kudancin ƙasar nan sama da guda 40 wanda suka haɗar da Lion Heart, Sugar Naija, wanda a waɗannan fina-finai ya taka gagarumar gudunmawa har kuma ya samu karamawa daban-daban daga City People Entertainment Awards da kuma Nigerian Entertainment Awards. Jarumi Yakubu Muhammad ya yi aure, yana da mata ɗaya da 'ya'ya guda huɗu, wanda a yanzu ba shi da abin da ya wuce shirin fim da kuma waƙa. Ya kasance jarumin fina-finai, mai shiryawa, mai ba da umarni, sannan kuma marubuci a dai masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma Nollywood. Ya kasance Globacom Ambassador na kamfanin sadarwa na Glo da dai shauran nasarori da ya samu a rayuwarsa ta kasancewarsa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Saratu Gidado wadda aka fi sani da Daso na ɗaya daga cikin shahararrun jaruman mata na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. An haifi Saratu Muhammad Gidado a unguwar Ciranci da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano a ranar 17 ga watan Janairun shekarar 1968, wanda a yanzu tana da kimanin shekaru 52 a duniya. Saratu Gidado ta yi aure kuma sunan mijinta Muhammad Lawan. Ta kuma yi aure ne a yayin da take ci gaba da taka rawa a matsayinta na jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ta shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a shekara ta 2000, inda ta fara fitowa a fim ɗin Linzami da Wuta, wanda kamfanin Sarauniya Movies suka shirya fim ɗin. Har ila yau kuma ta fito a cikin jerin fina-finai masu dogon zango wanda suka karɓu kuma ta samu nasara a cikinsu, wanda suka haɗar da Nagari, Gidauniya, Mashi, Sansani da dai shauransu. Wadda Hajiya Saratu Gidado wadda aka fi sani da su ta yi fina-finai da dama wanda kuma ta samu nasarori bila adadin na kasancewarta shekaru 20 a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tun daga shekarar 2000 har kawo yanzu shekarar 2020. Sani Musa Abdullahi. Sani Musa Abdullahi wanda aka fi sani da Sani Danja na ɗaya daga cikin fitattun jarumai wanda tauraruwarsa ta haska a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tun a shekarun baya har kawo yanzu da ake ci gaba da damawa da shi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. An haifi Sani Musa Abdullahi wato Sani Danja a unguwar Fagge da ke Kano a Najeriya a ranar 20 ga watan Afrilu shekarar 1973. A yanzu yana da kimanin shekaru 47 kenan a duniya. Sani Danja ya auri ɗaya daga cikin jarumar fina-finan Hausa wadda ita ma ta yi shura tun a wancan lokacin har kawo yanzu, wato Mansura Isa, wanda a yanzu suna da kimanin 'ya'ya huɗu. Sani Musa Danja ya kasance jarumi, mai shiryawa, mai bada umarni, mawaƙi, sannan kuma mai rawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Har ila yau ya taka gagarumar rawa a fina-finan kudancin ƙasar nan wato Nollywood, wanda kuma tauraruwarsa ta haska tun a wannan lokaci har kawo yanzu kuma yana ci gaba da taka gagarumar gudunmawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma takwarata ta Nollywood. Ya samu karamawa daga kamfaninnika daban-daban wanda shi ma ya kasance Globacom Ambassador, wato ambassador na kamfanin sadarwar Glo.
Sadiq Sani Sadiq an haife shi a garin Jos da ke jihar Plateau a Najeriya a ranar 2 ga watan Fabrairun shekarar 1981, wanda a yanzu yana da kimanin shekaru 39 a duniya. Ya shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a shekarar 2004 har kawo yanzu shekarar 2020. Ya kuma auri 'yar uwa ga shahararren ɗan siyasa nan na jihar Katsina, wato Ibrahim Shema, wanda sunan matarsa Murjanatu Shehu. A yanzu kuma suna da 'ya'ya biyu, mace da namiji. Sadiq Sani Sadiq ya fito a fina-finai da dama, ya kuma taka gagarumar gudunmawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kana ya samu karamawa daban-daban tun daga shekarar 2014 zuwa shekarar 2017, yana karɓar takardar karamawa a matsayinsa na fitaccen jarumin fina-finan Hausa. A yanzu haka Sadiq Sani Sadiq ba shi da sana'ar da ta wuce yin fim. Kuma a cikin jerin 'yan matan Kannywood, Rahama Sadau ita ce babbar ƙawarsa. Da wannan muka kawo ƙarshen kashi na uku na shirin Gutsuri Tsoma a cikin shirin Shin ka san shekarun jaruman Kannywood, nasarorinsu da kuma yawan fina-finan da suka yi a rayuwarsu? Sai ku biyo mu a gobe domin ganin mu da wasu sababbin jaruman, kana da jin shekarunsu, nasarorinsu da kuma yawan fina-finan da suka yi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, har ma da ƙalubalen da suka fuskanta. Kada ku manta ku kasance da tashar Altarif TV, ku yi subscribe, like, comment, sannan ku yi sharing bidiyon da muka ɗora domin samun damar kallon nagartattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Altarif TV na maraba da ku a koda yaushe.